Rantse maka da Allah, na kalubalance su, duk wanda bai shiga Anguwan Barau ba tukuna, to wallahi ba dan siyasa bane. In ya isa ya shiga Anguwan Barau kuma ya faɗa mai ya fito lafiya.
Idan wannan shine karanka na farko da shigowa wannan tasha tamu.
Danna subscribe sannan ka danna alamar.
Ko za ka ɗan gabatarwa da masu kallo kanka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Honorable Alhaji Balarabe Jibo Ikara, ɗan takarar majalisar jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar mai albarka, jam'iyya ta PRP Nasara.
Honorable, a zaɓen da ya gabata na ƙananan hukumomi, kana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi takara don neman shugabancin ƙaramar hukumar Ikara. Yanzu ga shi ka fito takarar neman wakilcin ƙaramar hukumar Ikara a majalisar jiha. Me ya janyo hankalinka ka fito wannan takara?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ara mana lokaci ya kawo mu wannan lokaci kuma da ka yi mani wannan tambaya. To a gaskiya, jama'a su suka nuna suna buƙatan mu shigo siyasa don mu taimaka, saboda wasu dalilai da suke hange wanda suke ganin mu za mu iya musu gyara don su samu adalci a ciki.
Gaskiya ne.
To shine bisa shawarwarinsu da roƙon da suke yi, shine muka yanke hukunci muka fito takara a wannan lokaci na ƙaramar hukumar Ikara, wadda kuma duka gudunmawar da ake nema sun bamu, kuma mun gode musu, Allah ya saka musu da alheri.
Gaskiya ne.
To amma a sakamakon haka, tunda ita harkan gwamnati, kayan gwamnati kaya ne na uba ba na uwa ba.
Gaskiya ne.
To amma ita gwamnatin tarayya tana kamanta, amma ita jiha idan ta riga ta hau kai sai ta mai da kayan ya zama na uwa.
Kana nufin jiha ba ta kamantawa kamar yadda tarayya take kamantawa?
Ai ba ta kamanta. Gara ma jihar Kaduna sun ɗan kamanta, amma mu ba su yi mana adalci ba. Tunda kaya ne na kowa da kowa. To amma da suka zo sai suka ce a cire fayil ɗinmu a ijiye bayan duk abin ƙa'idojin da za mu bi mun cika, mun sai fom ɗinsu mun komi. Suka ce akwai wani revenue da ake biyan su, muka ce su faɗa mana su ba mu account, suka ƙi ba mu. To daga nan suka cire takardar mutum daga yanda suke so su yi.
Kenan dai kana so ka ce ba a muku adalci ba a zaɓen da ya gabata na ƙananan hukumomi.
Ai ba mana adalci ba, tunda da an yi adalci ai ba zan je kotu ba.
Gaskiya ne.
Na je kotu na ja da su gwamnatin mun buga, to a kotun kuma tunda ka san kotun hawa-hawa ne. To sai su ma dai ba a yi mana adalcin ba, tunda su kuma kawai sun ce ne ba su da wani dalilin da zai sa su dakatar da zaɓen nan, saboda in sun dakatar gwamnati ta ce ta riga ta yi tsare-tsare ta kashe kuɗi. To kuma in sun dakatar ba za su iya sake yin wani zaɓen ba. To saboda haka suna roƙonmu da mu yi haƙuri, ta sallami ƙarar.
To menene dalilin da ya sa ka fito takarar ɗan majalisar jiha?
To daga baya muka dawo muka zauna sai muka yi shiru saboda mun ga cewa wannan takara ba mu yi ta ba. Kuma mun yi ta ne, mun shige ta ne don mu taimaki jama'a, da kuma muna kuma da buri da ƙudurin da cewa za mu kai ƙaramar hukumar Ikara gaba, wadda za ta ci gaba fiye da yadda yanzu take ciki da halin da take ciki. To sai Allah bai nufa ba. To daga baya muka sake zama, jama'a suka sake kawo ƙorafi da shawara. To sai na ga cewa na kuma ji kiran da ita gwamnatin tarayya take yi cewa za ta yi zaɓe na gaskiya da gaskiya, kuma duk wanda ya ci za a ba shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka da dokokin da komi da aka tsara, to shine sai na yarda da wannan maganan jama'a da na yi shawara, sai muka ga ya kamata mu fito mu tsaya ɗin. To shine ya sa kawai muka fito yanzu muke fafata.
Dalilin wancan adalci na gwamnatin tarayya ya sa kuka yanke shawarar bari ka fito takarar ɗan majalisar jiha.
Eh.
To Honorable, wannan kujerar da kake nema a yanzu haka akwai mai wakiltar ƙaramar hukumar Ikara a kanta. Kana ganin shi ya gaza ne ko kuwa akwai ayyukan da ya yi ba su yi ba za ka gyara in Allah ya baka ikon zuwa?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Aikin local government na yi, na san aikin local government.
Tabbatar da ƙarfin Allah da izinin Allah, da na yi local government zan taimaka ma jama'a da yawa wanda da an ci gaba tuni, garin ma da ya ci gaba. To amma aikin ɗan majalisar jiha ban yi ba, amma dai ina da dai experience tunda na taɓa aikin gwamnati.
Baka taɓa yi ba?
Ban taɓa yi ba.
Amma kana da experience saboda ka ɗan yi aikin gwamnati.
Na yi aikin gwamnati kuma mun yi hulɗoɗi da su da yawa tun daga baya.
Gaskiya ne.
To saboda haka yanzu shi abin da zan iya ce ma jama'a, in Allah ya yarda muna sa rai cewa in mun shiga muka ga halin da ake ciki, to za mu duba kafofi da za mu taimaka. Saboda duk abin da za mu yi, kaga muna cikin masu ƙudurin doka da shauransu. To za mu riƙa ƙoƙari muna jawo hankalin jama'a, muna nuna musu abubuwan da za a yi wanda jama'a za su ji daɗi. Kuma dukkan wani abu da ya shafi ƙaramar hukuma ta, zan ƙoƙari in kare hakkinta, in tabbatar na nemo mata hakkinta na kawo mata.
Babu wani aiki da ka gani wanda shi wancan ɗan majalisa da yake kai a yanzu ya yi wanda kake ganin za ka iya gyarawa?
Ai ni a yanzu ni a gani na bai yi komi ba. Tunda inda ya yi, ai na gaya ma jama'a. Kuma da jama'a ba za su nemi mu fito ba. Kuma da jama'a ba za su riƙa tururuwa suna son mu ba. Saboda mene? Saboda ai na gaya musu shekara 8 ya yi. Inda wani abu da ya muku, ku zo ku gaya mana. To kuma ba su gaya mun ba. Sukan nuna mun ma cewa su ai tun da ya tafi ma alƙawuran da ya bai cika ba, kuma bai ma zuwa.
Shekara 8 yana wakiltar ƙaramar hukumar Ikara amma babu abin da ya yi.
Ba abin da ya yi.
So, honorable, me ka tsara ma ƙaramar hukumar Ikara in Allah ya baka dama ka je majalisar jiha?
To ni dai yanzu na tabbatar musu da cewa a cikin takarar nan dai mun kai mu kusan tara. To amma na gaya musu a takarar nan akwai 'yan takara, akwai 'yan takala. To 'yan takalan nan su ne waɗanda sun shigo ciki, an accrediting ɗinsu, an sa su a cikin tafiyan zaɓen, amma kuma ko zarensu ba za ka gani sun fito sun ce suna son zaɓen ba.
To, honorable, ga zaɓe na ta ƙara tahowa gadan-gadan, aski ya zo gaban goshi. Kuma jama'a na ta raɗe raɗin ka ajiye takaranka za ka mara wa 'yan jam'iyyar PDP mai alamar lema baya ana dab da zaɓe. Menene gaskiyar wannan al'amari?
To gaskiya wannan wani sharri ne suke da ƙaharu. Tunda ni ban saurare su ba, ba ni kuma tare da su, ba kuma abin da ya haɗa da su. Jam'iyya ta babbar jam'iyya ce. Ba ta dai da ƙarfi sosai, amma ai su sun san cewa tana da wakilci a tarayya. Kuma bayan haka nan kuma ita ce uwa ga dukkan jam'iyyun nan. Saboda haka nan mu ko shugaban fatin mu ya tabbatar musu da cewa mu ba ma haɗaka, sai dai a biyo mu. Mu ba za mu je mu bi wani ba, sai dai a biyo mu. To amma ganin sun ga ɗan takararsu bai da kyau kuma ba zai kamo ni ba. Saboda ni abin da nake magana, dukkan wanda suka san cewa ya fi ni su zaɓe shi.
Kana so ka ce ƙala suke ma kenan?
Ai wannan ma kai ma ka san haka ne. Yarfe ce irin ta siyasa. To kuma mu Allah zai ba mu lokaci, ya ara mana lokaci, za a ga zaɓen, ai za mu taka.
Har yanzu ne kana kan bakarka na tsayawa takarar
Ina nan a bakana, shi yasa suke bi duk inda na yi bana siyaga, inda na sa poster siyaga. To wannan ma shi zai nuna ma jama'a cewa ashe ƙarya suke yi. Kai kaga dai jama'a da ke zuwa gidana, su gidansu su bi suke yi ana zuwa, kuma duk cikinsu na rantse maka da Allah na ƙalubalance su, duk wanda bai shiga anguwan Barau ba tukuna, to wallahi ba ɗan siyasa ba ne. In ya isa ya shiga anguwan Barau kuma ya faɗa mai ya fito lafiya, ko kuma mutum ya wurin Fala.
Menene hujjarka ta faɗin haka?
Saboda na shiga na ga abin da suka yi, na kuma ji abin da suke cewa. Ni kai na fa na shiga, sun bana na fa suka ɗauko suka kara hanya, suka ce ba za a shiga ba, in ba wannan ne ba ba zai shiga ba, kuma ni ne a motar. Suka yi ta hayaniya, sai daga baya wani ya sauka ya ce musu to meye wancan ya nuna, suka ce mai ɗan mukulli ne, suka ce to ku duba jikin motar menene, suka ga ɗan mukulli, sannan sai suka buɗe suka bi ni a guje muka shiga garin. To su dan Allah dan Annabi ina roƙon su, na ƙalubalance su, duk wanda ya isa ya shiga nan ko ya shiga Fala. Ni duk na shiga, kuma ina nan akai zan ci gaba da shiga. Kuma duk wani abu da za su faɗa su je su faɗa. Ni na sani da Allah na dogara, na kuma ba su da Allah, kuma wallahi ƙaryansu ba wanda ya isa abin nan. Kaga dai shi wannan yayi ciyaman shekara 8, yayi kansila shekara 8, yayi advisor gwamna shekara 1.
Shi ɗan takarar majalisar jiha na ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema.
Jam'iyyar PDP. Ya kuma yi sakataren jam'iyyarsu. To duk a shekara 24 nan da aka yi, yana cikin mukamai wadda ya kamata a ce an ji ya taimaka wasu a Ikara ko ya taimaki garin ƙaramar hukumar Ikara. To me yayi a matsayin shi na babba? Kuma kayi chairman, a matsayina ni in ne chairman, na tabbatar a duk local government ba wanda ya fi ni sai gwamna. Kuma za a bani grant da wani abu. To ya nuna min me yayi da ba zai iya shiga ƙauyuka ba. In yayi musu adalci zai shiga, za su hana shiga?
Kana so ka ce ne baya shiga ƙauyuka?
Ya shiga mana.
Ai wakilai ya tura, wakilan kuma ba sa tafiya sai da daddare, kuma in sun je duk abin da suka yi ina ji. Amma in ya isa ya shiga, ko shi Abdulwahab in ya isa ya shiga kamar yadda nake shiga, mutum ya shiga da motar shi da waƙa da kuma nuna cewa gashi nan ya zo, jama'a su zo su tare shi.
Shi Abdulwahab mai ci a mai wakiltar ƙaramar hukumar Ikara a yanzu kenan.
Eh, shi na APC.